Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 98 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. To na daina, ku zo mu je ko? Za ki je Usaina? Ganin ta mika masa hannu yasa ita ma bata tsaya wata wata ba, ta mika mishi hannun ya riƙe su, suka nufi wajen da har lokacin su an kula ke tsatsaye ana sake gaggaisawa. Sannan aka shiga cikin gidan, fuskokin kowannen su ɗauke da farin ciki. Tana ganin mahaifiyarta Hajiya Mama ta rungume ta cike da farin ciki. Hajiya Mama ita ma cike da farin ciki. Murmushi ta yi tare da ɗora hannunta a gefen fuskar Batul ta ce, "An gaishe ki a albarka sarkin kafiya, wato haka kika yi mana tafiya ba tare da kin faɗa mana ba, duk kika daga mana hankali. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Allah ya sa ba haka yake ba mijin naki da gwaggon yara ciwon kai da kafiyar nan take ba." Dan cije baki Batul tai tana dariya sannan ta ce, "A yi haƙuri Hajiya Mama, ke uku ta sa ba zan iya jira ba, kuma na san idan na faɗa ke ma za ki hana ni kamar yadda abba na ya hana ni. Gashi zuciyata na faɗa min kamar cikin nan ba zai bar ni in sake haɗuwa da shi ba, shi yasa amma mun auna arziki fa har sau biyu." Nan ta shiga ba su labarin abin da ya faru. Abba da su uncle suka shiga jinjina al'amarin Ubangiji. Tabbas ta gaskiya ce, kuma duk wanda ya yi ta Allah na sauƙaƙa al'amuransa, sai dai kawai kaddara ce ba za a guje mata ba. Haka ita ma sadaka tana tunkuɗe kowace irin fitina ce a duniya. Mafarki kuwa baya tabbata gaskiya sai abin da Allah ya so a cikinsa. Kusan a tare da ahalin gidan da ke waje ɗaya aka shiga yi wa Allah hamdala. Kafin Hajiya Mama ta ce, "Wannan abin da ya faru izina ce ga rayuwarki da ta mahaifinki har ma da mu duka. Amma alhamdulillah tunda Allah ya ka sauƙi cikin al'amarin. Duk mutanen da ke tsananta ta rayuwarsu to haka Allah ba zai dinga sauƙaƙa suke kin sauƙaƙa ta a rayuwarsu, to Allah ba zai sauƙaƙa musu al'amuransu ba. Idan Allah ya nufin silin sai ya faɗo maka, in kana da to sai ka ga kanka zaune ƙasar silin ta burbuɗo maka a fuska saboda da kai. To shi kuma Allah idan ya rubuto mutum kaddararsa to ba a kankare masa ita. Dan haka sanadin addu'a sai a sauƙaƙa masa ita, sai ka ga ta tabbata a kanka amma cikin sauƙi. Dan haka mu riƙe addu'a cikin kowane lamari, ba sai muna jin tsoron faruwar musiba a kanmu ba. Sai mu ga Allah na tafiyar da rayukanmu cikin sauƙi. Ya Allah ka sauƙaƙa mana dukkanin wani abu da ya tsananta. Da aka amsa da amin. Na aka halarto da abinci kowanne ɓangare na kowane ɓangare aka ci aka sha aka koshi. Hassana na leƙe da Shirabil sun ki yarda da kowa. Sai da suka ga an zage ana ta hira, kowa ya saki jiki sannan su ma suka saki nasu jikin. Litin na hutawa ya sallama da su ya nufi bebeji wajen su babba yana jin wani nishaɗi a ransa. Da Nuruddin kuwa na barin unguwar suka nufi ƙauyen su. Tun daga kan hanyar shiga ƙofar ƙauyen ya fara ganin manya-manyan sauye-sauyen kala-kala. Haka ya dinga bin ko'ina da kallo cike da mamaki. Tabbas a ko'ina ana samun ci gaba. Dan kowa a ƙauyen nasu ya gani ba laifi. Ganin motocin 'yan jarida lokacin da suke shigowa cikin ƙauye ya tabbatar masa da har yanzu suna kan dakon jiransa kenan. A daidai lokacin su kuma su babba sun fara miƙewa suna ƙoƙarin shiga cikin gida saboda yadda suka ga taron ya soma yawa. Kawai sai suka ga ɗaya daga cikin 'yan jaridai ya nufo su haɗe da yi musu sallama. Suna juyowa motar Nuruddin da 'yan jarida ke biye da ita ta yi fakin a daidai lokacin. Tsaye suka yi haɗe da kurawa motar idanuwa suna kallo yayin da ɗan jaridan na ganin motar ya juya da gudu ya nufi wajen ya riƙe murfin. Kafin ka ce me tuni manema labarai sun yi danda zuwa bakin motar, sai hasken kyamarori kawai kake gani na fita ta ko'ina tun kafin ya fito. So yake ya fito amma duk sun tare wajen, babu ta yanda za a yi ya buɗe murfin motar balle ya samu fitowa. Hakan ya sa ya zaman sa yana kallon ikon Allah. Wata motar jami'an tsaro ce ta shigo a guje wanda mataimakin gwamnan jiha ne ya sake turo su saboda ganin taron da 'yan jaridu suka yi wa garin dan kar wata matsala ta faru. Tun kafin motar ta tsaya wasan su suka dinga durgowa daga samanta suna kukusa a cikin mutane. Cikin mutane suna tutture su.
Har suka iso bakin motar suna faman muzurai da idanuwa. Sai da suka tabbatar an saki hanyar da zai iya wucewa sannan wani ya sa ya buɗe murfin motar. A hankali ya sako kafarsa waje kafin ya ƙarasa fitowa da gangar jikinsa. Gabaki ɗaya yana ƙarewa ƙofar gidansu kallo. Tana nan a yanda ya santa, babu wani sauyi tattare da ita, balle jikin gidan. Wata irin damuwa ya ji ta rufe shi, yana mai tuhumar kansa akan cewa duk laifinsa ne da ya jawo wannan rashin samuwar sauyin da aka samu a ko'ina cikin wannan shekaru a tattare da iyayensa. Jiya wasu zafafan hawaye sun zubo masa a fuska, ga 'yan jarida ko sai faman aikin su ke yi na yi masa hotuna. Cikin sanyin jiki ya fara taka zuwa wajen, yayin da su kuma su Babba da ke kallon ikon Allah da ya ishe su. Tun da zo ganin yadda hankalin kowa ya koma akan wannan motar, ana jiran fitowa ko su waye a ciki, amma shiru ya ki fitowa. Suka fara ƙoƙarin juyawa su da nufin shigewa gida, suna juyawa suka sake juyowa da sauri saboda tozalin da idanuwan suka yi musu da fuskar mai fitowa daga cikin motar da ba za su taba manta ta ba. Cikin wani irin matsanancin mamaki Babba ya shiga nuna sa da hannu. Murza idanuwansa yake yana son gasgata abin da suke gane mishi. Tabbas ba shakka wannan Nuruddin ɗinsa ne. Cikin kakkarwar murya bakin sa na rawa ya fara matsawa zuwa gare shi, yana ci gaba da nuna shi yana faɗin, shi ne fa Usman, ɗana ne Nura, tabbas shi ne ya dawo. Yaya Nuranmu ne ba ko shakka, Babba Usman ya faɗa yana hawaye. Babba Ali kuwa cikin ɗingishin katakon da yake taka da shi ne ya nufi wajen da ta Nuruddin da ke nufowa wajen su, idanuwansa na tsayar da hawaye saboda yadda idanuwansa suka yi mishi tozali da iyayensa a wani yanayi da ba hakan ya so ba. Yadda 'yan jaridu suka yi masa ƙawanya suna fama ɗaukan hotonsa haɗe da jefo mishi tambayoyi kala-kala, suna kara masa makirfon ɗinsu don neman amsa, ya sa ya shiga sa hannuwansa yana tutture su gefe don ya karasa zuwa ga iyayensa da ke dakon karasowa. Tsabar saurin da Baffa Ali ke yi ya isa gare shi ya sa katakon da yake takawa da shi ya dinga gocewa daga hannunsa yana ƙoƙarin faɗuwa. Ganin hakan ya sa Nuruddin saurin karasawa, da sauri ya riƙe shi yana bin sa da kallo. Zamewa kasan kafafuwansa ya haɗe da rirriƙe sosai yana kukan takaici da nadamar abin da ya aikata. Cak Nuruddin ya tsaya yana kuka cike da tausayin me ya samu ƙaramin babbansa haka har ya rasa kafarsa. Cak babbansa ya tsaya lokacin da suka zo dab da shi. Wata irin ajiyar zuciya sauke tare da rufe idanuwansa, hawaye suka shiga zariya akan fuskarsa. Ya durƙushe wajen haɗe da yin sujjada saboda tsananin farin ciki. Kuka babba yake yi sosai a cikin sujjadar, yana kirari ga Allah haɗe da yi mishi yabo da ya da masa da ɗansa kuma gudun jininsa a gare shi a lokacin da bai yi zato ba balle tsammani. Ya jima a haka kafin Babba Usman da tsatsan farin cikin da ke kwance a fuskarsa ya kasa boyuwa ya sa hannu ya ɗago shi. Tsananin kukan da ya yi ya ƙara karyar da zuciyar da ta Nuruddin, hannayensa na rawa ya sa duka biyun ya riko fuskar babbansa. Daga baki ɗaya ya kasa magana sai bin shi kawai yake da kallo, yana zubar da hawayen da tun ɗazu suka ki tsayawa. Babbana, Dr. Nuruddin ya faɗa tare da jawo shi a jikinsa. Rike shi sosai babba ya tamkar wanda za a kwacewa. Cikin muryar tamkar yana raɗa ya ce, Nura, cikin wani irin sauti da ke nuna a tambayarsa ce yake yi, wai shi ɗin ne da gaske? Jinjina kai da ta Nuruddin ya shiga yi, wasu hawaye na zubowa a fuskarsa, wasu bayan wasu, tare da sake rungume babba sosai a jikinsa. Tun yana kuka mara sauti har ya fara wanda kowa ke iya jin sautinsa da ƙarfi yana faɗin, ka yafe mun babba. Ciro shi babba ya jikin sa, Nuruddin ya saurin riko hannayensa ya shiga marin fuskarsa da su yana faɗin, ka hukunta ni babba, ka mare ni sosai mana, ka dage iya ƙarfinka yanda zan ji zafi kafin Ubangiji na ya hukunta ni da kansa. Kai tona kai can rayuwata, me zan cewa Ubangiji na bisa butulci da hukuntar da iyayena da na yi a duniya? Ka hukunta ni babba, na cancanci hakan, ko za ka raɗe raɗaɗin da kake ji a zuciyarka. Ka yi mun duk abin da zai sa ka ji sanyi a ranka babba, ko Allah zai yafe min zunufan da haƙƙin ku da na tauye muku. Kuka yake yana marin kansa sosai da hannayensa. Babba sai da ya gaji da kansa ya durƙushe a gabansa. Gabaki ɗaya bai san ta ina zai fara roƙon mahaifin nasa wannan mummunan laifi mafi girma da ya masa ba a duniya.
Duk 'yan jaridu da mutanen gari da ke wajen su ma sai hawaye suke yi, yayin da wasu suka dakata da ɗauke-ɗauken hotuna suna kallon su. Wasu kuma mutanen garin da suka san da zancen sai kuskus ake yi ana faɗin ai shine ɗansa da ya tafi ƙasar Turai ya zaman sa, shine ai shine ya dawo. Haka dai suka yi ta suratan su. Jiya babba ya ɗora hannayensa akan fuskarsa yana goge mishi hawaye haɗe da cewa, ta ya zan iya hukunta ka Nura bayan baka da laifin komai? Ta ya zuciyata za ta yi zafi da kuna saboda kai bayan kai aka zalunta? Ka daina kuka, babban ka bai yi fushi da kai ba, balle kai ce ya zamo cikin tsarin rayuwarka. Kai amintaccen ɗa ne a wajena, na san kowaye ɗana ba za ka taɓa hukuntar da ni ba, ko da akan juji nake kwana kuwa. Na san kowace irin tsadaddiyar kyauta ce kai da Ubangiji na yi mini, ba zan taɓa bari zuciyata ta ci gaba da zargin ka ba bayan gaskiya ta bayyana a gare ni. Ina kuka ne a wannan lokacin kawai saboda farin ciki na da ya dawo mini bayan wasu tsawon shekaru da shedanin mutum da na aljani suka tsirantu a cikin rayuwarsa da son zuciyar waɗanda ke tunanin an zalunce su har suka raba ni da shi na tsawon wannan lokaci. Na sani kaifin hankalinka da ƙarfin tunaninka ba za su bari ka iya manta da mu ba. Na haka ba zan yaudari kaina ba ta hanyar ɗora maka laifin da bai zamo naka ba kuma ba zai taɓa zama naka ba. Cikin kuka da Nuruddin da ke kallon sa da sauraron kalaman daga baki ɗaya suka sa ya ƙara jin haushin kansa na nisanta da mahaifinsa na tsawon wannan lokaci ba tare da ya san dalilinsa na yin hakan ba. Kar ka faɗa hakan babba, ni mai laifi ne a gare ka. Ta yaɗin da ke da mahaifi kamar ka da ke da zuciyar zinari a ce ya rabu da shi cikin matsanancin rayuwa da kuma damuwa na tsawon lokaci kuma har a ce bai yi laifi ba. Ai kaico ba za ta biyo baya a rayuwarsa ba. Ya Allah, wace irin gagaruma asara ce na tafka a rayuwata? Wace cutarwa ce na wa kaina da za ta haɗa ni da shiga uku na har abada? Haɗa hannayensa ya waje ɗaya cikin wani irin kuka da ke ƙoƙarin ƙara kubce mai yana ci gaba da cewa, na tuba babba na, ka yi haƙuri ka yafe mani. Ban san ta hakan ta faru ba, ban san ko me ya shiga kaina ba na aikata hakan, ban san abin da ke faruwa da rayuwata ba. Na guje ka a lokacin da kake tsananin bukatata, na butulce wa ƙasata, na zalunci kaina babba. Me ya makomata? Sai da babba ya share hawayen fuskarsa da goge ƙasan hancinsa sannan ya ce, baka da makomar da ta wuce kyakkyawa a duniya Nura, kuma ba za ka san dalilin da ya sa ka yi hakan ba, don baka da niyyar aikata hakan a ranka. Ba za ka san me yasa hakan ya faru da kai ba, domin Allah ya lulluɓe mana sanin abin da ke gaibu. Ka yi imani da cewa wannan kaddarar ka ce da ba za mu iya hana ta faru a kanka ba. Ka kwantar da hankalinka domin kuwa a raina ban riƙe ka ba. Amma babba zai ƙara wata maganar babba Usman ya sauri rufe mishi baki tare da ɗago shi daga durƙushen da yake a gabansa yana faɗin, ya isa haka mana Nura. Ka san kowaye mahaifinka, don haka ka yarda da shi akan abin da ya faɗa, ka ji ko? Ku yi haƙuri babba Usman, wallahi ba da son raina ba na bari hakan ta kasance. Ni ma na sani Nura, Allah ya tsare gaba kuma ya ƙara kare ku a duk inda kuke. Mu kan alhamdulillah mun gode Allah tunda ya da mana da kai lafiya. Babu sauran wani abu a tsakaninmu da kai sai Allah ya albarka. Jiyawa da Nuruddin ya yana kallon babba da ke murmushi, hawaye kuma yana kwance a fuskarsa. Lokaci da ya jinjina masa kai alamar gaskiya ne abin da Usman ya faɗa. Babba Ali kuwa da tuni kunya da nadamar abin da ya ta sa ya ji bari shi da kansa ya tona asirin kansa, duniya ta san ko me silar rashin dawowar Little ƙasarsa. Masu zagin sa da zargin sa su daina, dan in ba hakan ba ya san ƴan uwansa ba za su taɓa bayyana masa ko me gaskiya abin da ya faru a kansa ba. Dan haka kai tsaye nufi wajen 'yan jarida ya ce su zo zai ba su labari akan abin da ya faru da Dr. Nuruddin har ya kasa dawowa kasarsa. Su babba na can na koke-koken su, sai dai suka hango sa 'yan jarida sun sa shi a gaba ya fara ba su labarin komai. Sunana Aliyu Aliyu, amma an fi sani na da Bafa Ali kamar yadda ake kira na. Ni gani ne ga mahaifin Dr. Nuruddin. Na kasance mutum mai son kansa wanda hakan ya sa ni shawar aurawa shi darta yata ba tare da na yi la'akari da yana da wacce yake so ba ko ba ya da ita, wanda sanadiyar hakan ya sa da bai aure ta ba muka azawa yarinyar da ya aura sana.
Haka ya ta ba su labarin komai tun daga farko har zuwa ƙarshe, sakamakon da suka samu daga wajen Allah da shi da matarsa. Ya ƙara da cewa masu zargin son kai da abun duniya ya sa da Nuruddin ya guji ƙasarsa ya ki dawowa, to ku daina, ba haka ba ne. Sharrin shedan ya sa ba tare da na yi la'akari da cewa shi ɗin ɗan ɗan uwana ne ba ne muka aikata masa abin da ya sa ba ƙasarsa ba, ta iyayensa da ahalinsa sai da ya manta. Na yi kuka sosai na damar hakan lokacin da shirya ta zo mini bayan Ubangiji ya yi masa sakayya shi da mahaifinsa tun duniya a kaina. Wannan ko shine sakayyar da Allah ke yi ga bayinsa da aka zalunta ko ma fiye da hakan. Ya kare magana haɗe da ya kafar wandonsa da aka guntule wajen ya fito, sannan ya buɗe wasu sassan kuraje da ke jikinsa suka bayyana. Dama tuni fuskarsa sun bayyana. Ana haka ne su babba suka jiyo abin da yake yi da sauri da Nuruddin da kusan ya ji duk wasu abubuwan ya zo ya jaye sai yana kare mishi kallo tun daga saman fuskarsa da ke cike da kuraje har zuwa kafarsa da aka yanke. Ya rungume shi yana faɗin, me yasa Baffa Ali, me yasa zaka zo ka tona kanka asiri bayan Allah ya rufa maka? Idan ma laifi ne ai ni ya kamata na sani ba duniya ba. Dan me zaka zo ka tozarta kanka haka? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.